Haka ji malamai sukan ce, masana halayen da adam sukan ce, in kana so ka shiga zuciyar mutum, in kana so ka shiga zuciyar mutum, abu na farko da za ka yi mai, ka nuna ka damu da shi. Ba ku ga budurwa ba ko bazaura, in tana son ka, duk motsinka tana sane da shi. An fahimci wannan? Ko mu aje wannan misalin saboda kar mu tsokano. Asuli dai duk wanda yake son ka, to za ga yana nuna damuwar shi da kai. In yi kwana 2 bai ji motsinka ba, zai bincika. Ka yi balaguro, yakan yi ƙoƙari ya ji ka sauka lahiya ko baka sauka lahiya ba. Shi yasa in mutum ya ce maka yana son ka, ka yi balaguro har ka je ka dawo bai tambaya ba, ka san da wannan kawai magana ce. Yawwa, in ma kana neman aurenta, to ina baka shawara ka canza wata. Wannan ba ta zanci ba. Ka yi balaguro ka ana iya mutuwa wa ciki. An fahimci wannan? To sannan abu na biyu, in kana so mutum ya so ka, abin da ya damu da shi, to sai ka damu da shi. Ku dubi yaron nan, me ya damu da shi? Tsuntsun nan. Sai annabi yake ce mai, ya Aba Umair, ma fa'ala nughair? Wato yana so ya nuna mai yadda ka damu da tsuntsun nan, ni ma ina tarayya da kai ciki. Shi yasa za ku ga 'yan siyasa sun yi kowa sanin wannan. Idan suna so su shiga wurin malamai, sai su zo da rigar addini. Saboda mi malamai suka damu? Sai su ce, malam, in dai aka tallafa muna muka iso mulki, za mu gina makarantu, za mu gina masallatayya. In kuka duba yanzu yadda ake ma malamai, ai bai kamata ba. To an shigo inda ake so kenan, an saye malam kenan. Malam ya an zo wajen matasa, mi suke so? Sai a ce zaman kashe wando ya muku yawa, da haka za mu ba ku aiki. Sai su ce duk an gamsar da su. Sai su ce sai wani, in ba shi ba sai mutuwa, sai kayi. Saboda me? Ya nuna muku ya himmatu da abin da kuke so. Shi yasa idan mace na da wayo, in tana so ta mallake mijinta, to za ta dubi miye yake so, ita ma sai ta so wannan abu. In yana son mahaifiyar shi, ita ma sai ta nuna tana so, ko da ta ciki na ciki, dole ta, saboda ta san in ba ta so hajiya ba, to akwai matsala. To waɗannan ka'idodin guda biyu za ga halitta malamai ke rubuta a kai, amma a jumla ɗaya annabi ya gaye su alaihi salatu wassalam.